Arba'ata ajza'in fa halaka min al-awwal nur absar al-mu'minina, ya halitta hasken gannan mu'mine daga na farko, wa min sani daga na biyu Nura qulubihim, hasken zukatansu, wa huwa al-ma'rifatu billahi, shine sanin Allah. Wa min salisi daga na uku kuma Nura usihim, hasken ɗiban kewansu, wa huwa tauhidi, shine tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala al-mustafa al-mutar min ma'shar al-bini salatu wa taslimun min al-kulli wal bali. Salatu wa taslimun, gaisuwa da gaisuwa, salati da gaisuwa daga duka da bali, ala al-mustafa al-mutari, ya tabbata ga Mustafa abun zabi, min ma'shar al-bini, daga jama'a wanda suke farare.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق
هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وجعلنا به من هدامه، نعم، وأحبابه وأنصاره وانصرنا به وأهلنا به وقنا جميع النوائب والآفات والمصائب والمعايب والهموم والغموم برحمتك يا أرحم الراحمين. Wannan ma arada Allah halqa Adama, yayin da Allah ya nufi zai halicci Annabi Adamu abil bashar uban talikai, wa yanilu gayatal izzi, ya bashi mutukan nan buwaya wal fari da alfahari, halakahu bi yadihi, sai Allah ya halicce da ikonsa ta'ala, wanda fa fihi min ruhihi, ya busa daga ruhinsa, wa wala zalika Nura, ya je wannan hasken fi sulbi a cikin tsatsansa, wa amara mala'ikata, ya hori mala'iku bi sujudi lahu, su sujada gare shi, wa askanahu fil jannati, ya zauna da Annabi Adamu a cikin aljanna. Fa kanatil mala'ikatu, sai mala'iku suka zama yake kuna suna tsayawa alfa Adama, bayan Annabi Adamu, saboda me? Suhuban suhuban suhuban, suna sahu sahu, yanzuruna, suna duba ila nurin Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, suna daga bayan suna kallon hasken manzo Allah. Annabi Adamu yana sai ga kuma bayan sa kowa yana duk sahu a bayan sa yake. Fa qala Adam, sai Adam ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, mali haula'i yake kuna me yasa waɗannan a bayan suke tsayawa suhuban suhuban, suna sahu sahu? Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce yanzuruna ne ila nurin Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, suna duba ne zuwa hasken manzo Allah allazi asalitu min zahrika, wanda zan fito da shi daga bayanka, wa huwa hatimun nabiyina, shine cika bukan annabawa wal mursalina salawatullahi alaihi ajma'ina, sai Allah ya tabbata gare su baki ɗaya. Fa qala Adam, sai Annabi Adam ya ce ya rabbi ij'al hadha an-nura fi muqaddami, ya Ubangiji, to ka dawo da wannan suke dawo gaban mu mai maimakon ta bayana, a ta suka yi da mala'ika ta malaiku su dinga fuskanta ta, wala ya sadi bi kan su dinga koma bayana. Waje ala zalika Nura, sai manzo Allah ya sanya hasken fi jabhati, a goshinsa, kaji dan adam. Makanatul mala'ikatu, sai mala'iku suka zama yake kula kubalata Adama suhuban suhuban, sai suka zama suna tsayawa bayan sa, gaban sa kuma shi sau maimakon da bayan sa. Ya tana'amuna, suna duba, suna nimta bin nazari da duba ila nur Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zuwa hasken manzo Allah, wa huwa yushriku, shine haske fi jabhati, a goshin Annabi Adamu, ƙarshen suwal kamar wata da rana. To Annabi Adamu dama mai kuma ya fara ce a nuna masa ya gani, sai ya fara ce a dawo da shi gaba. To daga an dawo da shi gaba ko sai ce kala Adam ya rabbi uridu an yakuna li nasibun min hadha nuri, ni ma na son samu rabon wannan hasken fi makanin arawa, ni ma rinka ganin sa, ai yanzu ni na ga goshi na ba na ganin sa. Fa na kala Allah ta'ala ila asbuhi, sai Allah ya dawo da shi zuwa dan yatsa asbaba, ita ce wannan sababa miyan yirim na daga hannunsa na dama. Wa kana Adamu, sai Annabi Adamu ya kashe yusabbihu, ila tasbihi da wannan dan yatsa nasa, fa yusabbihu Allah ta'ala zalika nur, zalika nur, sai wannan haske ya rinka tasbihi, yusabbihu Allah ta'ala zalika nur, sai wannan haske ya rinka tasbihin Allah ta'ala fi asbuhi, a cikin dan yatsa Annabi Adamu. Fa zalika sunnat tilkal azbu, dan haka ake ambaton wannan dan yatsa al-musabbihata, sunanta musabbiha. Fa qala Adamu, sai Adamu ya ce ya rabbi hal baqiya min hadha an-nur shay'un, to yanzu wannan haske akwai wani abu da ya rage? Fa qala ta'ala, sai ce baqiya nur ashabihi, akwai sauran sahabbansa, hasken sahabbansa ya saura. Fa qala Adam, sai Annabi Adam ya ce ya rabbi ij'alu fi baqiyati ashabi, to tunda akwai ragowa kada wani ya kwasa, a sake damun da su a ragowa dan yatsun nawa kuma. Waje ala nura Abi Bakar fil wusta, sai ya sanya a cikin hasken Abubakar a cikin dan yatsa da take ba dogon. Sannan wa Nura Umar fil bunsari, a cikin kuma hasken Annabi sai na Umar a cikin dan yatsa mai bin babban shine binsaru. Nura Usman fil sari shine a cikin dan kadan ƙaramin dan yatsa. Wa Nura Ali fil ibhami, shi kuma a cikin ibhami. Allahumma salli ala
سيدنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
واجعلنا بجاهه من المصطفين الأحيار وجدك المنصورين وأبتنا على ما فتح هذا النبي المختار وابعثنا وأشرنا في زمرة أصحابه في آلاء الدين.
آمين.
ثم لا يزال نوره har kansa bai gushe bayan ta kilo min al-azrabi yana tura daga wannan tsatsa a tahirati tahire min Adama, daga Annabi Adamu ila Shisin, zuwa annabi Shisu, ila Idrisa, zuwa annabi Idrisu, ila Ibrahim, Ibrahim al-Halim, zuwa Ibrahim, ila Isma'ila, zuwa annabi Isma'ila, ila al-arhami, zuwa mahaifa zakiyati. Lam tuqalahu ummun, wata mahaifiya ba taɓa kuwa a cikin manzo Allah ba fi zina, a ce ta aikata abin da ba daidai ba kafin da dai. Wala taraha ma ya tarin jahiliyata, abin da yake samun jahiliya ba bai taɓa samun domin Adama, tun daga Annabi Adama ila abihi, zuwa mahaifin manzo Allah Abdullahi, shine Abdullahi, ta hira lahu, dan tsarkakewa gare ta dirmuza hancin wanda baya so ya ji. Kuma mun faɗa ba wani ruwan da yake da kuskure a cikin tsatsan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga annabi Adam har zuwa mahaifin Abdullahi, ko kaso ko kaki. Qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce: bu'istu min hayr qurun bani adama, an aiko ni daga fiyayyen kanonin bani adama, karnan bu karnan. Yace dan ya tare shabata wata wasu jami'u jama'a guda su san haɗuwa ba, illa kuntu fi hayrihima, sai na zama ni na fi su. Qala Imam al-Busiri, Imam al-Busiri ya faɗa rahimahullahu ta'ala: lan tazal fi ma'il qawmi tar laka al-ummahat wal aba'u ma malaka rajul min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u. Yace lan tazal, baka gushe ba, fi da ma'il kauni, a cikin wato abin da ke koyi na halitta, tutar laka al-ummahatu, ana zaba mahaifa gare ka mata da iyaye da mahaifa maza, wato mahaifansa iyaye wanda suka haife shi mata da mazan kowane zababbu ne. Ma malaka rajul min ar-rusuli, wani fatara na zuwan kafin, wato abin wato kafin zuwan wani annabi bata shuɗe ba, mina rusuli daga ma'aika, illa bashara qauma bika anbiya'u, sai annabawan wannan lokacin sun yi wa mutanen da bishara cewa ga wani annabi zai zo, in ya zo ku imani da shi.
اللهم صل سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Salli ala sayyidina
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na wasunna bi zalika nuri wa sallaka lahu an kulli ga'in min nafsin wa hawa wa shaytanin wa dunya hatta nudrika الصفاء. نعم نعم الحقيقية وتزكية التامة وندرك سرك المسؤول وعلمك المعذور. آمين. Hatta ja zuhuru jasadihi. To kuma duk wannan an yi ne kafin zuwan wato bayyanar jikin manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan duk hasken sa ne. To kuma sai Allah yake so ya samar da jikin annabi sallallahu alaihi wasallama a turabi wanda yake na turbaya, fi alamin zuhuri, ya zama kuma ya zama a cikin halin na bayyana, wal misali kuma da alwal misali da na misali, kama sabaka fi ilmil kadim, kamar da dama ilimin Allah ya gabata da wannan. To a shirar da nuruhu, sai hasken annabi ya haske fije bin Abdullahi bin Abdul Muttalib, sai ya haske a cikin goshin Abdullahi bin Muttalib. Warhu ya an Abdullahi, an aiko ga Abdullahi walid Rasulullahi, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu nama lailata, ya ce wata ran yayi wani bacci fil abdahi, a cikin wani kwari, fara'a fil manami, sai ya gani a cikin bacci, ka annahu haraja minu silsilatun baidawu, kamar wani sasari ko kuma wani sarka ta fito fara,